Bayan na yi bidiyo a kan sana'o'i guda biyar da mutum zai iya farawa da ₦100,000 a Najeriya kuma ya ci riba, to sai wata baiwar Allah ta mun comment, bara ku ji abin da take cewa. Ta ce, "Do amma gaskiya wannan ideas ɗin mata ba kowacce za ta iya ba, ka ba mu namu na mata please." Tana maganan cewa wannan ideas ɗin da na bayar guda biyar ba kowanne ba ne mace za ta iya yi. So da Allah in ba su ideas, sana'o'i da mata za su iya farawa da ₦100,000 kuma sannan su ci riba a Najeriya. So a wannan bidiyo zan gaya mana sana'o'i guda uku, ko kuma in ce business ideas guda uku wanda mata za su iya farawa da ₦100,000 kacal kuma sannan su dinga samun riba mai yawa duk wata. Sana'a na farko shine sana'an fashion accessories, wato yari kenan ko awarwaro na hannu da yari na wuya da ɗan kunne da man kai na gashi haka da irin waɗannan abubuwan dai nasu na mata da suke sawa a gashi da waye da sauransu. So irin waɗannan abubuwan da agoguna haka na mata, chain ɗinsu haka da sauransu. So wannan yana da matuƙar riba sosai kuma sannan jarin shi bai buƙatan jari da yawa. Idan mutum ɗan Kano ne, zai iya zuwa Sabon Gari ko ya je ya odan kayan shi ₦80,000, 70,000, 100,000, za ka haɗa kaya masu yawa wanda kuma za ka dinga samun riban 30,000, 50,000 duk wata ko kuma sama da haka in dai har kana shigar da kayanka yadda ya kamata. Kuma za ku iya amfani da kafofin social media da ‘yan uwa da ƙawaye da abokai wurin ganin cewa kasuwancin ku ya bunƙasa, ya ci gaba. So wannan kasuwanci ne mai riba wanda kuma mace za ta iya fara shi, wanda kwastomomin su ma majority mata ne. Sai kasuwanci na biyu wanda mace za ta iya farawa da ₦100,000 shi ne siyar da kayan yara, wato me siyar da kayan jarirai da ƙananun yara, irin blouses haka na mata da kuma blouses haka na yara na maza da huluna na yara maza da ɗan ƙananan takalma haka na maza. So shi ma wannan is highly profitable, kuma sannan mutum zai iya fara shi da ₦100,000. So kuma mafi akasari kwastomomin su mata ne. So in ke mace kina siyar da irin wannan kayan, to sai kin fi shigar da su akan a ce namiji ne, wanda namiji dole sai dai ya fita ya kasa. Amma ke ko daga gida ne za ki iya sayar da wannan kayayyaki, kuma sannan ki je kasuwa ki saro ki dawo ki siyar. 100,000 kacal zai isa ki fara wannan kasuwanci naki. Sai kuma kasuwanci na uku wanda shi ne na ƙarshe, shi ne siyar da turare. Mace za ta iya fara siyar da turare da ₦100,000 kacal. Turaren nan iri-iri, na mai ne, na ruwa ne ko kuma na iska irin wanda ake sawa a hammata, na jiki kenan ko ake cewa, ba na iska ba. So shi ma turare is very high profitable, kuma sannan za ki iya fara jarin shi da ₦100,000. Kuma sannan idan kin san ma wanda za ta iya koya miki haɗa turaren, to haɗa turaren ma ya fi riba. Wanda za ki siyo kayan haɗa turaren ki, ki haɗa turaren kuma ki bayar a kan sari ko kuma ki shigar da su. Duka wannan a ₦100,000 zai isa ki fara shi. Za ki iya zuwa Kurmi ki nemi yadda za ki fara wannan kasuwanci idan a Kano kike, ko kuma ki je kasuwan Sabon Gari shi ma domin ki ga yadda za a yi ki fara wannan kasuwanci. ₦100,000 zai isa ki fara wannan kasuwanci. Wannan shi ne a taƙaice shawarwarin da zan bayar guda uku wanda mata za su iya fara kasuwanci da su da ₦100,000.